Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana ta so ka ga ka samu sirrin mallaka, kana so za ka mallake budurwarka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To idan har kana so budurwarka ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta ya dawo kanka, ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wani buƙatunsa, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka, kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana jajja ma aji, tana jujjuya ma baya. Da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka. To in har kana so ka ga ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar budurwarka, za ta so ka bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake amfani da shi shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, to da farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, to zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, to mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar budurwata wance. Allah ka mallaka min ita, Allah ka sa ta so ni, Allah ka sa ta ƙaunace ni, Allah ka juyo da hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To haka mutum zai faɗa. To mutum zai yi wuridin ya Wadudun kullum 1111 tsawon kwana 9. Kullum 1111 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka nemo kaji manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajiri sadaka. To insha Allahu dukkan saurayi da ke amfani da wannan sirrin mallakar, idan ma da budurwarka ba ta son ka, to za ta dawo ta riƙa son ka, za ta dawo ta riƙa ƙaunar ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, sai dai mutum bai yi shi ba insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, Muna ba da taimako ɓangaren farraƙo. Idan mace budurwa ko bazawara kina neman mijin aure ba ki samu ba, to muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma idan mutum yana yin harkar kasuwanci amma kasuwancinka baya gaba, ko kuma kana kasuwancin kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma mutum ne zai yi aure yana so a yi mar istihara akan wannan auren a ga da alkhairi ko babu. Ko kuma mutum ne ya yi karatun boko yana neman aiki a gwamnati ko a wani kamfani, to in sha Allah za ka iya tuntuɓar mu. Ko kuma ɗalibai ne suke yin karatun boko, mutum yana so idan ya yi jarabawa ya yi nasara, to in sha Allah daga idan an tuntuɓe mu muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma mutum ne haka yana fama da matsala na rariyar hannu, ko mace ko namiji, duk wanda yake fama da matsala na rariyar hannu, to in sha Allah idan an tuntuɓe mu muna ba da taimako na musamman akan wannan matsala in sha Allahu ta'ala. Ko kuma idan al'amura sun cushe wa mutum ya rasa mafita a kai, to in sha Allah duka muna ba da taimako. Amma 'yan uwa muna muku fatan alkhairi, mu ma mun ga irin fatan alkhairin da kuke mana in sha Allah. 'Yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.